'Yan uwana Nigerian, yau kun ga dai abin kuma ya faru ga ƙasar Faransa. Emmanuel Macron ya yi kira da cewa ƙasar Qatar ta taimaka mai da sojoji da police, les forces spéciales, domin ya kare ƙasar shi akan Jeux Olympiques. Kuma wannan kudeta ce Emmanuel Macron yake so ya yi, saboda an kaɗa shi bisa ga zaɓen da aka yi, wanda aka yi a ƙasar France, kuma shi kuma ya hana wannan. Kuma sannan abin kuma ya yau duniya ta sani, Faransa da take kiran kanta ita ce ƙasa ta bakwai a duniya wanda les pays les plus puissants. Yau ƙasar Qatar ko ta 30 ba a kiranta a duniya. Yau abin kuma ya Faransa ta kire Qatar ta zaka ta tsare mata ƙasarta, ta zaka ta ba Faransa tsaro. To wannan ina 'yan siyasan mu na Nijar waɗanda suke gani su in ba da Faransa ba su iya rayuwa ba? Kamar girman jaki ne da kura. Faransa ita kamar kura ce, ga tsoro gaban tsoro. Idan jaki ya garje, sai ya kori kura, kuma sai ya kashe kura. Amma da suke 'yan siyasan mu na Afirka kamar girman jaki ne gare su. Jaki ga girma ga ƙarhi, ya yi kura, amma tsoron kura yake yi. Suna ganin Faransa nan kamar lokacin da take na a 1960, lokacin da ta yi muna mulkin mallaka. A lokacin duka Afirka, Europe ta yi mu yawa, ta linka mu. A yanzu kuma mun linka ya Europe so uku ma. Tau, ku dai ba gani fa, yau ko Nijar ba ta kiran Qatar ta zaka ta yi sécuriser Nijar, amma Faransa ashe kuwa banza ce. Ina kuke traîtres? Ina kuke kamar su Alassane Ouattara, kamar su Tinubu, les pays de CEDEAO? Kuna ganin ku in ba France, duk France abin ta sa kuna yi. Yau gashi karara Faransa ta gwada ma duniya da cewa ashe ita ba ta da ƙwararrun sojoji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da warhaka, barkan ku da rana. Duk da mu nan mutane Yarbawa, za ka ga muna yin kumatu sosai. Hausawa kuma babu kumatu saboda babu abinci mai kyau. Waye wannan sunanka ne? Dan Bello ko? Dan Bello, kai ne kake bata lokacinka, kake bata, kake yin shirme akan Hausawa. 'Yan arewa fa kwakwalwansu ya riga ya toshe, ba su da basira, ba su da ƙwaƙwalwa, bai za su fahimce ka ba. Saboda jagaliya da maula 'yan siyasa da karɓan kuɗin ko da 'yan siyasa ya riga ya shiga idonsu. Ko ka nuna musu gaskiya, Dan Bello, ba za su ɗauka ba. Kai ne kake bata lokaci wai arewa ku tashi ku farka. Arewa bai za su farka ba har abada. Saboda sun zama lusere, ba su da ƙwaƙwalwa mai so. Daga shirme kawai, ba karatu, bai sai boko ba. Sai ka ce wai Hausawa ku tashi ku farka, ku so ku zaɓi mutum na gari, bai za su zaɓa ba. Hausawan da kake shiga da su za su zaɓi Tinubu da kansu. Ba Hausa mutum kwakwalwansu kamar kwakwalwan jaki ne, ka san kansu babu ƙwaƙwalwa. Arewa ba su da kishi, akan Indomie za su zaɓi Tinubu wallahi, ni na gaya maka, saboda akwai yunwa arewa. Ka dube ku kamar almajirai, komai kun yi haihuwa birkite kamar wani agwagwa kawai, wani ya haifa ya bari, wani ya haifa sai daba, sai kwasen waya, ba ladabi, ba komai, ba girmama manya, sai maula. Sai kana bada lokaci wai ku tashi ku waye, ku tashi ku gyara, ku tashi ku. 'Yan arewa bai za su gyara ba. Dan Bello, ka je ka huta ka barci. Kai mutumin kirki ne. 'Yan arewa mutanen banza ne, bai za su yi hankali ba wallahi tallahi. Kuma duk wanda ya zage.